Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya gamu da hatsarin mota kan titin Daura zuwa Katsina a yammacin ranar Lahadi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni da muka samu daga jihar Katsina sun nuna cewa gwamnan jihar Malam Dikko Radda ya yi hatsari da mota a hanyar Daura zuwa Katsina. Gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da aukuwar lamarin, tana mai cewa hatsarin ƙarami ne kuma mai girma gwamna yana cikin koshin lafiya. Mai magana da yawon gwamnan Katsina Bala ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ibrahim ya bayyana cewa gwamnan Radda ya tsira, bai samu wani rauni mai tsanani a hatsarin mota ba kuma yana cikin koshin lafiya. Gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda ya gamu da wani ƙaramin hatsarin mota a yammacin ranar Lahadi akan hanyar Daura zuwa Katsina yayin da yake gudanar da ayyukan gwamnati domin hidimar al'umma. Muna farin cikin tabbatar da jama'a cewa gwamnan Radda na cikin koshin lafiya kuma yana cikin yanayi mai kyau ba tare da samun wani rauni mai tsanani ba. Gwamnan Radda na cikin kwarin gwiwa kuma ya bayyana godiyarsa ga Allah Maɗaukacin Sarki bisa kariya da ya bashi da kuma godiya ga al'umma Katsina da duk masu fatan alheri bisa addu'o'insu da nuna damuwarsu, inji Ibrahim Kaula Muhammad. Majiyoyi daga yankin sun nuna cewa gwamnan Dikko na tare da shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin Katsina a cikin motar lokacin da hatsarin ya faru. Gwamnatin Katsina ta bayyana alhini abin da ya hassada hatsarin ba zuwa yanzu ba, sai dai an ce tuni an garzaya da Malam Dikko Radda zuwa asibiti a Daura. Tuni dai al'umman jihar Katsina sun fara yi wa gwamnan addu'o'i kariya da kuma hatsarin Allah Subhanahu wata'ala daga faruwar irin wannan al'amari nan gaba. Jaridar Mobile Media Crew ta bayyana cewa an sallami Dikko Radda daga asibitin Daura sakamakon babu wani rauni mai tsanani tattare da shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'umma, muna godiya da addu'o'in da ake ta mana. Allah ya jarabce mu da haɗarin mota kuma, amma mun samu sauƙi, alhamdulillah. Muna nan da ana ci gaba da ɗan diba mu domin samun ida samun sauƙi. Muna kuma godiya da addu'o'in da ake mana. Assalamu alaikum.
To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.